Menene bambance-bambance tsakanin ƙarfin network na 4G da 5G? Ga wasu daga cikin irin bambance-bambancen da ke tsakanin tsarin na sadarwa guda biyu. Abu na farko da ya bambanta su shine sauri. 4G na da ƙarfin Mbps 100, inda 5G ke da Gbps 1, wato 10 ko 20 fiye da na 4G. Na biyu kuma akwai jinkiri, wato latency. 4G yana da ms 50 zuwa 100, inda 5G yake da ms 1 zuwa 10, kamar yadda ƙungiyar harkokin sadarwa ta wayar salula a duniya GSMA ta nuna. Akwai kuma capacity, wato adadin abin da zai iya ɗauka. A cewar GSMA, 5G na iya ɗaukar dubban na'urori lokaci guda ba tare da raguwa ba, shine abin da ke taimakawa smart cities, IoT da manyan taruka. Sai kuma yanayin samuwa a wadace, wato coverage. 4G ce ta fi yaɗuwa a duniya, in ji ƙungiyar harkokin sadarwa ta duniya kan harkokin salula, wato ITU. 5G tana da sauri sosai, amma ba a ko'ina ake samunta ba saboda tsadar turaku da wayoyi. A cewan ƙungiyoyin na harkokin sadarwa ta wayar salula a duniya, 4G fasahar sadarwa ce da ta dawo da browsing cikin sauri, kallon bidiyo, saukar da bidiyo zuwa kan waya da yin kira ta manhajar WhatsApp ba tare da wata matsala ba. 4G ya fi amfani ne a birane da ƙauyuka da babu turakun 5G da kuma amfanin rayuwar yau da kullum kamar kallon YouTube da sauran social media baki ɗaya. Shi kuma 5G ya fi aiki a manyan birane masu sabbin turakun 5G da kuma live streaming, wato harkokin sadarwa na bidiyo kai tsaye ba tare da tsayawa ba. 5G kuma sabuwar fasaha ce mai matuƙar sauri da ƙarancin jinkiri, kuma tana da damar haɗa na'urori masu yawa a lokaci guda. Motoci masu tafiya da kansu da kuma filayen wasanni, wato stadiums, da na sauka da tashin jirage, airports, duk da 5G suke amfani. Kuma ya fi amfani a wuraren da jama'a suke taruwa sosai. To amma kai fa, wayarka tana amfani da 4G ne ko 5G? Me ka lura da shi kan bambancin su?
DW Hausa, Hausa, Hausa.